العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan cikin da ke nan Rijiyar Zaki a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Litinin, daren Talata. Yau muna 28 ga watan Safar, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 2 ga watan tara, miladiya ta 2024. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Furqan Bain al-Haqq wal Butlan, wallafar Sheikhul Islam Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd salam ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasin mu na 56 a cikin wannan littafi. Idan ba a manta karatuttukan baya ba, malam yana magana akan yadda aka samu, wato samuwar ƙungiyoyi masu dangantuwa zuwa ga musulunci a tarihin musulunci. Yana magana akan ƙungiyoyi biyu na farko waɗanda su suka fi daɗewa, kuma sun samu tun lokacin alkhilafatun rashida, tun lokacin halifofin nan shiryayyu guda huɗu ba su ƙare ba, daga lokacin zamanin ƙarshen zamanin halifancin Sayyidina Uthman da kuma lokacin halifancin Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu. Karatun da ya gabata, malam ya yi mana magana akan yadda al'amarin ya kasance lokacin Sayyidina Abubakar da lokacin Sayyidina Umar da kuma farko-farkon lokacin Sayyidina Uthman, wato shekarunsa 6 na farko da ya yi akan kujerar mulki. Al'ummar musulmi suna tsintsiya ɗaya, tsintsiya maɗaurinki ɗaya, kansu haɗe, babu wani saɓani, babu wasu rigingimu a tsakaninsu, suna biyayya ga shugabanci guda ɗaya. Sai ƙarshe-ƙarshen halifancin Sayyidina Uthman, shekaru 6 na ƙarshe da ya yi, kamar yadda muka ce ya shekara 12 yana mulki, a shekarunsa 6 na ƙarshe tuntunu suka fara kunno kai, wanda kuma a karatuttukan baya mun yi bayanin abubuwan da suka haddasa waɗannan fitintunu da kuma irin mutanen da suka taka rawa wajen faruwarsu. To shine malam yake cewa, ci gaba da wannan gaba, yake cewa walam maqtatala almuslimuna bi Siffin, a lokacin da musulmi suka yaƙi junansu a wani guri da ake ce masa Siffin, wattafaqu ala tahkimi hakamaini, daga bisani suka haɗu akan su dangana hukunci ko su jingina hukunci zuwa ga masu hukunci guda biyu. Kharajat al-khawarij ala amir al-mu'minin Ali ibn Abi Talib, sai khawarijawa suka yi wa Ali ibn Abi Talib tawaye, wa faraquhu, suka rabu da shi, suka rabu, suka ƙyale shi, wa faraqu jama'atul muslimina, suka rabu da sauran jama'ar musulmi, ila makanin, suka koma wani wuri suka tare, yuqalu lahu Harura, wannan gurin ana ce da shi Harura. Fa kaffa anhum amirul mu'minin, Sayyidina Ali amirul mu'minin ya rabu da su, ya ƙyale su, bai taba su ba, bai yaƙe su ba. Wa qala, ya ma ce da su, lakum alaina alla namna'akum haqqakum min al-fai'i, haƙƙin ku ne akan mu, ba za mu hana ku haƙƙin ku na ganima ba, na dukiyar ganima. Wala namna'akum al-masajid, ba za mu hana ku shigowa masallatai sallah ba. Ila an istahallu dima' al-muslimina, suna akan haka har lokacin da suka halatta dima' al-muslimina, wato jinanan musulmi, wa amwalahum, da dukiyoyinsu. Faqatalu Abdullahi ibn Khabbab, suka kashe Abdullahi dan Khabbab, wa agharu ala sarhil muslimina, suka kai samame ga ainihin jama'ar musulmi. Fa'alima Aliyun annahum at-ta'ifatu allati dhakaraha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Daga nan Aliyu ya gane cewa to waɗannan su ne ƙungiyar nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Haythu qala, inda ya ce yahqiru ahadukum salatahu ma'a salatihim, ɗayanku idan ya gansu zai rena sallar, wato sallarsa tare da sallarsu, wa siyamahu ma'a siyamihim, zai rena azuminsa tare da nasu, wa qira'atuhu ma'a qira'atihim, zai rena karatunsa na alqur'ani tare da nasu. Yaqra'una alqur'ana, suna karanta alqur'ani, la yujawizu hanajirahum, baya wuce makoshinsu. Yamruquna min ad-dini, suna wato fita daga addini, kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyati, kamar yadda kibiya take fita daga dabbar da aka harba. Ayatuhum, alamarsu, fihim rajulun mukhdajul yadi, a cikin su akwai wani mutum mai dungulmi, mai guntulallen hannu. Alaihi bad'atun, a jikin dungulmin nasa akwai wata ɗan tsoka, alaiha sha'aratun, da gasussuka a kanta. A wata ruwayar, wa fi riwayatin, yaqtuluna ahlal islam, suna kashe musulmi, wa yad'una ahlal awthan, suna ƙyale masu bautar gumaka. Anan Ibnu Taymiyyah alaihi rahmatullah yana faɗar yadda aka yi khawarijawa suka bayyana, da lokacin da suka bayyana, da abubuwan da suka biyo baya bayan sun bayyana. Idan ba a manta ba, karatuttukan baya mun yi magana ko maganganu masu yawa akan khawarijawa da sifofinsu da alamominsu da abubuwan da suke tattare da shi na aƙidu marasa kyau. Karatuttuka duk sun bayyana, sun gabata akan wannan. A nan malam ya fara mana magana akan abin da ya faru na waqa'atu Siffin, yaƙin da ya faru tsakanin Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu da mutanansa, mutanen Iraki, da kuma Muawiya ibn Abi Sufyan da mutanansa, mutanen Sham. Wannan yaƙi ya faru a shekara ta 38 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to bayan kashe Sayyidina Usman da shekara 2, an fara wato tanadin, wato alamomin faruwar yaƙin ta fara tun a cikin shekara ta 37, sannan yaƙin ya wakana a Safar a shekara ta 38 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar da muka sani a tarihi, ba shi za mu yi mai faɗi ba, amma dai don mu bayyana menene anan Ibn Taymiyyah yake nufi. An san cewa an samu saɓani tsakanin Sayyidina Muawiya, wanda yake gwamna a Sham. In aka ce Sham a yanzu shine ƙasar Syria, ƙasar Lebanon, Palestine, Urdun, duk suna cikin Sham. Don a da can aka ce Sham ana nufin wannan yankin gaba ɗaya. A wancan lokacin yana Dimashq, babban birnin ƙasar Syria a yanzu, yana gwamna. Kuma wannan mukamin nasa a matsayin gwamna a wannan guri tun zamanin Sayyidina Umar shi ya fara naɗa shi a gurin. Sayyidina Usman da ya zo ya tabbatar da shi, ya ci gaba da zama gwamna a nan. Kuma kun san Muawiya sun fito ɗaya daga ƙabila ɗaya da Sayyidina Usman, ta ce ƙabilar Banu Umayya. Dukkaninsu abin ɗinsu yana tikewa zuwa ga Umayya ibn Abd Shams, da ɗaya ne daga cikin manyan gidaje na Qurayshawa. Gida ne daga cikin manyan gidaje na Qurayshawa, kuma wanda suna da yawa, suna da mulki. Kamar da aka sani, sarkin Makka ma a wancan lokacin shine Abu Sufyan, daga wannan gidan yake, shi Muawiya ɗansa ne. Saboda haka babban gida ne wanda ya shahara da sarauta da mulki, kuma sannan suna da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi amfani ko ya naɗa da yawa daga cikin 'yan wannan gida, sun riƙe mukamai da yawa tun a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Cikin ƙabilun Qurayshawa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi amfani da su wajen ba su ayyuka da mukamai, wannan gidan sun fi yawa, gidan Banu Umayya.
Ta cikin matansa ma Ummu Habiba ‘yar ya ce ga Abu Sufyan, wato ‘yar uwa ce ga Muawiya. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kusanto da wannan gidan, kuma duk cikin manyan sahabbansa ɗin nan, al-khulafa'ul arba'a ɗin nan, Abubakar da Umar da Uthman da Ali, in banda Ali, wanda ya fi kusanci da su da sauran abin nan shine Usman. Haka nan matansa duka, wacce ta fi kusanci da gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce Ummu Habiba yar Abu Sufyan. Sun fi kusanci ta fuskar nasaba da sauran matan nasa. Saboda haka gida ne babba wanda kuma yana da tarihi sosai, kuma wanda ya sun hidimta wa musulunci matuƙa. To lokacin da aka kashe Sayyidina Usman a shekara ta 35 bayan hijira, al'amarin al'ummar musulmi ya shiga cikin hayaniya da hargowa da rigingimu saboda fitintinu da su waɗannan makasa suka kawo. Asali sun fito da sunan hajji, amma suka yada zango a nan Madina, suka yi wa gidan Sayyidina Usman ƙawanya, wanda da ƙarshe dai har suka kai ga kashe shi saboda tuhume-tuhume da suke yi masa na cewa baya musu adalci, yana nuna son kai, yana fifita 'yan uwansa da sauran abubuwa da suke tuhumarsa daban-daban. Da aje a wancan karatun mun ɗan faɗi wasu daga ciki. To bayan an naɗa Sayyidina Ali ibn Abi Talib a matsayin halifa, ya maye gurbin Sayyidina Usman, Muawiya ibn Abi Sufyan ya ci gaba da nacewa akan a nemo wa Usman haƙƙinsa, a kamo waɗanda suka kashe shi, a yi musu kisasi, tsayar musu da haddi kamar yadda musulunci ya tanada. Kuma tunda mutane ne ba aljanu ba ne, kuma an san su, kuma ana tare da su, me zai sa a zira musu ido a ƙyale su bayan sun yi wani aika-aika, sun kashe khalifan musulmi, babban sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sirikinsa, ya auri 'ya'yansa biyu, kuma ɗaya daga cikin waɗanda aka yi wa albishir da aljanna? Saboda haka ya dage akan cewa shi yanzu shine zai wuce gaba, tunda ɗan uwansa ne na jini, akan ya nema masa haƙƙinsa daga makasansa. Yana hujja da faɗar Allah: wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyhi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Duk wanda aka kashe shi bisa zalunci, Allah ya ce mun bawa wato ɗan uwansa hujja ta ya nemi haƙƙinsa, sai dai kada ya wuce iyaka wajen neman haƙƙi. In an kashe masa ɗan uwansa, ya je yana kashe wasu wanda ba su suka kashe masa ɗan uwansa ba, ko in an kashe ɗaya ya ce shi sai ya kashe 10 a madadin ɗaya. Wannan ya wuce iyaka kuma ya zama shine azzalimi. Wala yusrif fil qatl, Allah ce innahu kana mansura, shi wanda za a taimaka wa ne. Saboda haka in ya fito yana neman haƙƙin ɗan uwansa, to a taimaka masa. To bayan kashe Sayyidina Usman, shi Sayyidina Abu Muawiya ya dage akan wannan matsaya cewa lalle lalle su ba za su yi caffa ba sai an kamo waɗannan da suka yi kisan nan, tun daga sanan ana ganin su suna ta kai komo, suna ta kara kaina, sai an kamo su an yi musu haddi. To Sayyidina Muawiya yana da karbuwa ƙwarai da gaske a wajen mutanen Sham, yana da karbuwa sosai a wajen mutanen Sham, suna son shi, suna ƙaunarsa saboda karamcinsa da kuma jarumtarsa. Mutum ne karimi, mutum ne mai kyauta, mai taimako, sannan kuma mutum ne mai jarumta. To wannan yasa suke son shi ƙwarai da gaske. Lokacin da aka ɗauki rigar Sayyidina Usman da aka kashe shi, yana sanye da ita da jini a jikinta, aka ɗauki yatsun a matarsa, wacce lokacin da aka zo saransa ta kai hannu don ta kare saran da aka kai masa, aka cire mata yatsu, aka haɗa da yatsunta, ita ce Atika, aka haɗa da yatsunta aka je aka kai Sham, aka je aka aje kusa da mimbari na juma. Mutane suka fito suka gani, hankali ya tashi, ta ce lalle waɗannan 'yan ta'adda ba za a ƙyale su ba. Da haka suka yi wa Sayyidina Muawiya caffar akan cewa za su taimaka masa, lalle za su taimaka masa ganin an ƙwato haƙƙin waɗannan bayan Allah da aka kashe. To wannan shine asalin abin da ya kawo rikicin, ya kawo saɓanin. Shi Sayyidina Ali ta ɓangaren sa yana ganin cewa ya kamata Shi Sayyidina Muawiya ya ba da haɗin kai, ya zo ya yi cappa, ya yi mubaya'a. In ya so, in aka yi ƙarfi sai a tunkari waɗannan mutane, saboda waɗannan mutane suna ji da ƙarfinsu, tunda kowane mutum in ka ce su kaɗan ne suka zo suka yi abin, amma kowane mutum a bayansa ƙabila ce. Kuma a wannan lokacin in aka taɓa wani daga cikin waɗannan mutanen, to ƙabilar su ma za su iya tasowa, to kuma abin zai ƙara rikicewa. To shi Sayyidina Ali yana ganin cewa a bari tukunna, idan aka saisaita komai ya daidaita, Sayyidina Muawiya da mutanensa suka zo suka yi cappa, to sai a haɗa ƙarfi sai a kama su ɗaya bayan ɗaya a yi musu haddi. Abin nan abin aikin Ubangiji, su waɗannan da suka yi kisan kusan kowanne ƙarshensa kisa ya kasance, kowanne kashe shi aka yi, ba cikinsu ba wanda ya mutuwa ta arziki, kowanne ƙarshe haka shi ma ƙaddararsa ta kasance da ƙarshe kashe shi aka yi. To wannan shine mahallin saɓaninsu, yadda Sayyidina Ali ya yi ijtihadi, shi ma haka Sayyidina Muawiya ya yi ijtihadi. Sannan idan ana tunawa a karatunmu na satin da ya wuce, akwai hadisin Ka'ab ibn Murra al-Bahzi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune da sahabbansa, Sayyidina Usman ya zo wucewa ya ba da baya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ta fitina za ta fito daga ƙarƙashin ƙafafuwan wannan mutum, takhruju fitnatun min tahti qadamai hadha ar-rajul, hadha wa man ittaba'ahu yawma idhin ala al-huda. Ce da shi wannan da wanda suka bi shi a ranar, to suna kan Siriya. To wannan zai ƙara wa Muawiya da mutanensa ƙarfin gwiwa. Da aka duba aka ga Sayyidina Usman ne, cewa za a kashe shi a cikin wata fitina, don haka shi da mutanensa suna kan gaskiya. Saboda haka sai suka ƙara riƙe matsayin da shi Sayyidina Muawiya yake kai cewa suna kan gaskiya. Shi ma can ɓangaren sa Sayyidina Ali da mutanensa suka ƙara riƙe ɓangaren su akan suna son gaskiya. To wani abu da ya kuma biyo baya bayan wannan, su waɗanda suka haddasa wannan fitinar, tunda suna cikin mutanen Sayyidina Ali, suna cikin rundunarsa, dan sun koma jikinsa sun maƙalƙale. To sai suka fara kawo cewa Sayyidina Ali bai kamata ya zuba wa Muawiya ido ba, bayan shi ne khalifa a yanzu, kuma ya bar wani ya ƙin mubaya'a kuma a ƙyale shi. Ya kamata a tashi a je a yaƙe shi, a ƙwace ƙasar da yake mulki, sannan a tirsasa mutane su zo su yi mubaya'a. To wannan ra'ayin ya sa har suke ƙoƙarin suka nuna wa Sayyidina Ali cewa a tsige shi daga wannan wilaya da yake ta Sham, a cire shi. Wannan magana cire shi da ta taso, sai manyan sahabbai da suke wurin irin su Abdullahi dan Abbas suka ba wa Sayyidina Ali shawara kan cewa kai ya cire Muawiya, kai ya ce zai cire shi. A cikin maganar da Abdullahi dan Abbas yake gaya wa Ali ibn Abi Talib a lokacin, yake cewa shi Muawiya rajulun yuta'u wa la yu'sa, wa anta amma qalilin aw huwa anta fi qalilin tu'sa wa la tuta. Yake cewa Muawiya mutum ne da mutanensa suna bin sa, ba sa saba masa, ba sa saba masa, in ya ce kaza shikenan ta zauna, amma kai a ɗan ƙanƙanin abu saba maka ake. Ma'ana yana da haɗin kan mutanensa da kai baka da su, tunda shi mutanen Sayyidina Ali waɗanda suka kewaye shi akwai waɗanda 'yan ta'adda da yawa cikin jama'arsa, abu kaɗan za su tubure su juya masa baya. Ya ce don haka ka ƙyale shi. To amma su al-Ashtar an-Nakha'i, waɗanda su ne manya-manyan 'yan ta'addan, suka yi ta wato suka yi ta rura wutar fitinar, suka yi ta nuna wa Sayyidina Ali cewa lalle sai an tashi an cire shi kuma an kwaci wannan gari daga hannunsa. To da ƙarshe ya yarda cewa tun da shi ne a matsayin khalifa, bai kamata ya bari a kawo baraka ba a cikin al'umma. Ya kamata ya tashi koda da ƙarfin mulki ne, ya tirsasa Muawiya da mutanensa su zo su yi cappa kuma a tsige shi daga matsayinsa na gwamna a Sham. Saboda haka zai yi amfani da ƙarfi ne maimakon a yi amfani da shawarwarin waɗancan cewa abi abin a hankali, kuma ta hanyar ƙarfi ba za a iya cin nasara ba. Sai zama na waɗancan ba su bari an bi wannan hanya ba.
Saboda da ya karɓi shawarar su cewa zai fita, zai je ya yaƙi mutanen Sham, da yawa daga cikin sahabbai sun ba shi shawara kan cewa kada ya fita. Daga cikin waɗanda suka ba shawara akwai ɗansa Alhassan, Alhassan ibn Ali. Yana daga cikin wanda suka ba wa mahaifinsa shawara cewa ka bar wannan abu, kakka fita, fa in da'a hadha fa inna fihi safka dima'il muslimin, kakka je wannan al'amari, akwai zubar da jinin musulmi a cikinsa, wa wuqu al-ikhtilaf bainahum, kuma za a samu saɓani ya karu a cikin al'umma. Sayyidina Ali bai karɓi wannan shawara ta ɗansa ba. Wannan yana nan cikin al-Bidaya wa Nihaya ta Ibn Kathir. Haka nan daga cikin waɗanda suka yi masa nasiha akwai Hanzala ibn Rabi at-Tamimi, wanda ake ce da shi Hanzalatul Katib. Shi ma sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya zo da shi da mutanen kabilarsa, mutanen Banu Ghatfan da Banu Tamim, suka zo suka samu Sayyidina Ali, suka nuna masa cewa kada ya fita, ya zauna ya ci gaba da zama a nan Madina, ya rubuta wa Muawiya kada ya yi gaggawar cewa zai yaƙe su, ya yi haƙuri ya zauna ya rubuta musu takarda, ya gaya musu fahimtarsa har ya shawo kansu, amma kai ce zai yaƙe su. Wannan shawarar tasu su ma bata samu shiga ba. Haka nan cikin waɗanda suka ba da shawara akwai Adi ibn Hatim, da shi ma an sani sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Akwai Abdullahi dan Abbas, shi ma ya kawo shawarar cewa kada a yi wannan yaƙin, ka a ce za a fita wannan faɗan, wanda Sayyidina Ali a lokacin yake ce masa: la u'tihim illa as-sayf hatta yaghliba al-haqq 'ala al-batil. Ba zan yadda in ba su wani abu ba in ba takobi ba, har sai gaskiya ta rinjayi ƙarya. Haka shi Sayyidina Ali ya bashi abin nan. Daga ciki akwai Abdullahi bin Salam, shi ma sahabin Annabi ne sananne, shi ma ya ba da shawarar cewa kada a yi faɗan nan, in aka yi faɗan nan ƙarshe ba za a samu abin da ake so ba illa musulmi su ƙara rarrabuwa. To nan shi ma bai shawararsa ba ta shiga ba. To sai kuma waɗanda a da can tun da aka fara fitinar suka janye hannunsu suka ƙi shiga, to kaga su rawa daman ba za su shigo cikin wannan faɗan ba. Akwai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama manya waɗanda suka ƙi shiga cikin wannan fitinar tun da ta faru aka samu wannan barakar, suka ce su ba za su goyi bayan kowane ɓangare ba, su ba za su goyi bayan kowane ɓangare ba, irin su Sa'ad ibn Abi Waqqas, Sa'ad ibn Malik. Kun sai yana ɗaya daga cikin al-mubashirin bil janna, kuma yana ɗaya daga cikin mutane shida da Sayyidina Umar ya ce a zaɓi khalifa a cikinsu, wato ya cancanci shi kansa ya zama khalifa. To yana daga cikin waɗanda suka ƙaurace wa duka ɓangarorin biyu. A cikin waɗanda suka ƙaurace wa ɓangaro akwai Abdullahi ibn Umar, akwai Abdullahi ɗan Umar da an san shi, an san matsayinsa da girmansa da iliminsa. Haka nan akwai Abu Huraira, shi ma yana da cikin wanda ba su shiga kowane ɓangare ba. Haka nan daga cikinsu akwai Abu Bakra Nufai ibn al-Harith, shi ma bai shiga ba, shi ma bai shiga kowace wani ɓangare ba. Ya ɗauko takobinsa abin nan saboda hadisin da ya ji na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: idan taqa al-muslimani bi sayfayhima fal-qatil wal maqtul fi an-nar. Qila: ya Rasulullah, hadha al-qatil, hadha al-maqtul, fama hadha al-qatil, fama bal al-maqtul? Qala: innahu kana harisan ala qatl sahibihi. Annabi ya ce idan musulmi biyu suka haɗu da takubbansu suka yi faɗa, da mai kisan da wanda aka kashe duk za su shiga wuta. Sabai suka ce: ya Rasulullah, wannan shi ya yi kisan, saboda haka in an ce zai shiga wuta saboda ya yi kisa, wannan kowa zai fahimta, to amma me ya yi laifin wanda aka kashe? Annabi ya ce saboda shi ma yana mai matuƙar kwaɗayin ya kashe ɗan uwansa ne, wato an riga shi ne. To saboda wannan hadisin Abubakar ya ce shi ba zai shiga cikin wannan fitina ba, kai wannan hadisin ya hau kansa. Daga cikin waɗanda suka ƙaurace ma wannan fitina akwai Muhammad ibn Maslama. Muhammad ibn Maslama shi ma sahabi ne na manzo sallallahu alaihi wasallama. Haka nan akwai Usama ibn Zaid. To wannan tun a farkon lamari ma ba su shiga cikin rikicin ba, ba su goyi kowane ɓangare daga cikin ɓangarorin biyu ba. Kuma waɗannan su suka fi zama akan daidai, domin ƙungiya uku ta gida uku aka kasu, da ɓangaren Sayyidina Ali da ɓangaren Muawiya da kuma ɓangare na uku su ne waɗanda ‘yan ba ruwanmu. To.
To ‘yan ba ruwanmu su suka fi kowa zama akan daidai. Sannan daga su sai kuma ɓangaren Sayyidina Ali su ne na biyu, sai kuma ɓangaren Sayyidina Muawiya su ne na uku. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa satakunu fitnatun alqa'imu fiha khairun min al-mashi wal-qa'idu fiha khairun min al-qa'im wa kun Abdullahi al-maqtula wa la takun Abdullahi al-qatil. Nabi yake cewa wata fitina za ta kasance wanda yake zaune ya fi alkhairi akan wanda yake tsaye a cikinta, wanda yake abin nan, wanda yake tsaye ya fi akan wanda yake tafe, wanda yake zaune ya fi na tsaye alkhairi. Kuma ka zama kai ne bawan Allah da za a kashe, kakka yadda ka zama kai ka kashe, ka bari a kashe ka ya fi maka alkhairi da kai ka yi kisa a cikinta. To kaga wannan yana nuna cewa waɗanda ba su shiga fitinar ba gaba ɗaya su suka fi alkhairi, su suka fi alkhairi irin su waɗannan sabon da muka ambata, kuma suna nan da dama. To sai Sayyidina Ali shi kuma da ɓangaren sa, wanda Nabi sallallahu alaihi wa sallama ya ambaci bayyanar khawarij, ce za a samu wata ƙungiya za ta fita a lokacin da musulmi suka rarrabu, yaqtuluhum aw yuqatiluhum awla at-ta'ifatayn bil haqq. Ƙungiya ɗaya daga cikin biyu wacce ta fi cancanta da gaskiya ita za ta yaƙe su. Waɗanda suka yaƙi khawarij shine Sayyidina Ali da mutanensa, wanda yake nuna cewa su ne aula ta'ifatayn bil haqq, su suka fi cancanta da gaskiya. Sannan da hadisin Ammar taqtuluhu fi'atul baghiya, wannan shi ma yana nuna cewa ɓangaren Sayyidina Ali yana daga su suka fi zama akan daidai. To sannan akwai wasu daga cikin sahabbai da kuma wasu daga cikin mutanen ƙwarai a wannan lokacin da suka kiyarda su ba da haɗin kai a yi wannan faɗa da su. Daga ciki akwai Ayman ibn Khuraym ibn Fatik, da shi ma sahabi ne, ɗan sahabi. Ayman ɗin sahabi ne, Khuraym ibn Fatik shi ma sahabi ne. Har yana cewa lastu muqatilan rajulan yusalli ala sultani akhara min Quraish lahu sultanuhu wa alayya ithmi mu'adha Allah min safahin wa tayshi aqtulu musliman fi ghairi jurmin falaysa binafi'i ma ishtu aishi. Yake cewa ba zai yiwu ba in yaƙi musulmin da yake sallah, ba zai yiwu ba in yaƙi musulmin da yake sallah. Shi Allah ya tsare ni daga wauta da ainihin rawar kai, ba zan yadda in yi wannan ganganci ba. Ya ce in yi yaƙi kawai saboda ala sultani rajulin min Quraish, dan wani yana neman, wani ba Quraish yana neman mulki, sai in yaƙi a kansa. Ya ce shi ya tafi da mulkinsa, ni kuma tafi da zunubi na. Ya ce babu shakka wannan wato wauta ce da kuma rashin tunani. Ya ce a aqtulu musliman min ghairi jurmin, haka kawai musulmi bai yi min komai ba, bai yi laifi ba, in kashe shi. Falaysa binafi'i ma ishtu aishi, in dai haka rayuwata ba za ta amfane ni ba sam sam har abada. To saboda haka shi ma ya kauracewa wannan fada. Akwai mutanen Kufa, musamman almajiran Abdullahi dan Mas'ud, musamman almajiran Abdullahi dan Mas'ud su ma suka kaurace ma wannan rikici, domin sun zo sun samu Sayyidina Ali. Daga cikinsu akwai Alqama ibn Qais, akwai Abida ibn al-Harith as-Salmani, akwai Amir ibn Abd Qais. Suka zo suka ce mu za mu fita amma ba za mu shiga cikin rundunar ku ba, za mu tsaya gefe. Idan muka ga wasu za su wuce iyakar Allah, za su keta iyakar Ubangiji, za su yi zalunci, to za mu haɗa kai da waccan rundunar mu yaƙe su. Sayyidina Ali ya ce wannan magana da kuka zo da ita magana ce wacce ke nuna fahimtar ku da addini, take nuna iliminku, take nuna kun san sunna. Ba wanda zai karkace ma wannan magana sai wanda yake azzalimi ko wanda yake maha'inci. Saboda haka ya yarda su fita amma kar su shiga cikin rundunarsa. Haka nan Arrabi ibn Khuthaym shi ma tabi'i ne, shi ma ya zo da mutanensa su 400. Ya zo ya samu Sayyidina Ali ya ce to ya amiral mu'minin, mu har yanzu ba mu gane wannan faɗan da za a yi ba tsakanin musulmi da musulmi a yi faɗa, mu ba mu gane shi ba. Saboda haka mun san kai kana da daraja, mun san darajarka, Abinda muke ganin kawai za ka yi mana, ka kai mu bakin iyakar ƙasar musulmi can, mu je can mu yi gadin al'ummar musulmi, in faɗa ne ma mu yi da kafirai, amma ka abin ba za mu je wannan faɗan ba. Sai da Ali ya karɓa daga gare su, ya tura su can kan iyakar daular musulmi da daular Farisawa, kan can kan iyakar Rai. Shi kansa sai da Ali bayan an yi faɗan ya dawo yana nadama, saboda a yadda ya tsammani zai iya cin nasara akan mutanen Sham, ya tankwaro su, su dawo su bi akan abin da yake ganin shine daidai. Cewa ta'ifatan min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah. To wannan shine abin da zai sa shi ya yaƙin, ya yaƙe su hatta tafiya ila amrillah. To kuma da yayi yaƙin sai ba a samu wannan ba. To kaga ashe da ya sani da bai yi ba, domin yanayin musulmi kafin a yi yaƙin ya fi zama daidai, ya fi zama maslaha akan bayan an yaƙin. Yadda ake a zaune, mutanen Sham suna ƙarƙashin Muawiya, duk da bai yi da'awar shine halifa ba. Sauran kuma al'ummar Iraki da sauran mutane suna ƙarƙashin Ali, wanda shine khalifa. A haka duk da ba a cimma wata matsaya ba, amma ana zaune lafiya, ba a zubar da jinin kowa ba. Ana shiga wannan rikicin abubuwa suka lalace, aka kashe rayuka, aka salwanta wata dukiya, sannan da ƙarshe kuma aka dawo dai aka yi sulhun da Allah ya ce a yi shi ya fi, fa aslihu bainahuma din, sai aka dawo kuma aka yi da ƙarshe. To bayan an ga an yi sulhu, kaga yanayin da aka kasance bayan an yaƙin ba daidai yake da yanayin da ake kafin a yaƙin ba. To shi kansa Sayyidina Ali da ya san haka za ta faru, to da ba zai yi ba. Ya zaci cewa zai iya tabbatar da wannan sharaɗin na hatta tafiya ila amrillah, zai iya tabbatar da wannan, tunda Allah ya sanya hikimar yin irin wannan faɗan shine a tabbatar da cewa ɗaya ɓangaren azzaluma an dawo da ita, an durkusa da ita. To da ya san cewa ba zai iya ba, to tun farko ma ba zai fara ba, dan bai zama masa wajibi ba. To shine lokacin da abubuwa suka zo suka faru, yake yabawa Sa'ad ibn Abi Waqqas da Abdullahi Ibn Umar, yake cewa Allah ya musu dace da wannan matsaya da suka tsaya na cewa ba za su shiga rikicin ba. Ce Allah ya musu dace. Ya ce in abin da suka tsaya a kai kuskure ne, to kuskure ne ƙarami, Allah zai gafarta musu shi. In kuma abu ne babba suka tsaya a kai, innahu azimun mashkur, ce abu ne babba kuma za a yaba musu a kansa. Saboda haka ba za su taɓe ba a duka halin guda biyu, ko kun kuskure ko kuma suna kan daidai. Saɓanin shi nashi mawkifin da ya ɗauka, kaga abin da yake ga zubar da jini abu ne wanda yake nan yana da girma sosai. Wannan faɗan ya kasance a duka duka a cikin yini, abin ranar Laraba, Alhamis, Juma'a da daren Asabar. Waɗannan lokuta huɗu a ciki aka yi ta fafatawa. Saɓanin yadda wasu ruwayoyi suke nuna, wasu ruwayoyi na makaryata, saboda tarihin an cika shi da ƙarerai, ƙarerai iri-iri, maganganu marasa kan gado, waɗanda wasu ma za ka ga akwai cin zarafi ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. An shigar da ƙarya da yawa. Akwai Abu Mikhnaf Yahya ibn Lut, akwai Nasr ibn Muzahim, wanda suna cikin waɗanda suka riƙa ruwaito maganganu. Akwai Saif Ibn Umar, wanda suka yi rubutu akan ita wannan rikicin. To a ciki sun shigar da labararruka wanda ba gaskiya ba da yawa, wanda a ciki kawai suna so su ɓata wasu sahabbai da ba su yi musu ba. Wannan ruwayoyin su ake ɗauka ana cin zarafin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko da wani abu ya faru, su mutane ne, kuma Annabi ya fara ya nuna cewa wannan fitina za ta kasance tsakanin musulmi, har ya nuna cewa Al-Hasan yana daga cikin darajarsa, inna ibni hadha sayyidu, wannan dan nawa shugaba ne, wala alla Ubangiji zai samar da sulhu ta hannunsa tsakanin wasu bangarori na musulmi guda biyu da suke faɗa. Kaga Annabi ya kira su musulmi. Sannan Sayyidina Hassan ya zama shine wanda ya kawo haɗin kai lokacin da aka naɗa shi khalifa bayan rasuwar, bayan kashe mahaifinsa Ali radiyallahu ta'ala anhu, aka naɗa shi halifa.
Watansa 6 akan kujerar halifanci, duk al'umma duniya ta yarda da shugabancinsa. A lokacin yana da rundunar da kowa zai iya yaƙa da ita, masoyansa, masoyan mahaifinsa. Amma daga wannan lokacin ya ce wannan fitina ba ta da kyau, ya sauka ya bar wa Mu'awiya. Ya sauka ya bar wa Mu'awiya. To wannan abin da ya yi gaba ɗaya ya rusa shi'anci duka. Duk abin da kake takama da shi, wannan abin da Alhassan ya yi kuma abu ne da ba wanda ya sai karyata. Alhassan a shekara ta 40 ya sauka daga kan halifanci, ya ce ya bar wa Mu'awiya. Ko kun ce halifancin nan nassi ne daga Allah cewa waɗannan su ne halifofi, banda su ba wanda ya sai zama halifa. Nassi ne daga Allah. To nassin ya bari bayan ya samu iko a kansa, shine shugaba a lokacin, ba wanda ya sai daga masa kara. Yana da runduna, yana da komai a bayansa, ba rauni yake cike ba, bare ka ce tsorata shi aka yi, fin ƙarfin shi aka. Amma ya ce saboda maslahar haɗin kai ya sauka. To ya sauka ya bar haƙƙinsa ya ba azzalumai kenan. Su yanzu su da za su zagi Mu'awiya sun fi Hassan sanin waye Mu'awiya? Sun fi shi saninsa? Suna kafirta shi, suna cewa ya yi rida, azzalimi ne, macuci ne, mayaudari ne, maha'inci ne, maci amana. To kenan Alhassan ya ɗauki mulki na al'umma duka, haƙƙin al'umma duka wanda Allah ya ce haƙƙinsa ne, ya danƙa wa murtaddi, azzalimi, macuci, maha'inci, maci amana. Wannan ko ɗaya daga cikin irin wani yayi wannan, ai abin aitar da shi ne. Bare wani wanda kuke cewa ma'asumi ne, baya kuskure, baya kuskure, baya tuntube, baya sahau, ya aka yi wannan? To shi yasa Alhassan baya cikin wato lissafinsu, duk da dole suka sa shi cikin a'imma 12, amma ba cikin lissafinsu. Kullum ya Husaini, ya Husaini ake, ko ka taɓa gani ya Hassan, ya Hassan? To babban laifin Husaini kenan, abin Hassan ɗin kenan. Sannan sauran a'imma ɗin da suka yadda da su duk daga zuriyar Husaini ne, banda na Hassan ɗin. Tunda shi ma kawai ba yadda za a yi da shi ne, ya zama kadangaren bakin tulu, ba za a iya cire shi ba tunda ɗan Ali ne kai tsaye, kuma shi ne ma ya riƙe mulkin a aikace, shi ne ya zama imam ɗin a aikace. Don kana so ka ce alkhilafatun rashida, khalifa na biyar shi ne Hassan, shi ne alkhalifa na biyar. Sauran fa duk da ake maganar a imma, imam, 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 ba wanda ya riƙe imama al-imamatul uzma ɗin dukkaninsu. To shi wanda ya riƙe ta gasken, saboda wannan abin da ya yi da ya rusa shi a gaba ɗaya da aƙidarta da farfagandarta da ƙarerayinta, duk ya rusa su. To sai zanto ba a yi da shi, ba zai samu gurbi a cikin tafiyar shi'a ba, ba a ambatan shi, ba a maulidinsa, ba a komai nashi. Sannan kuma ‘ya'yansa ma ba a bar musu ma maganar abin nan gadon imamar ba, ba su a cikin lissafi. To dududu cikin waɗannan kwanakin huɗu aka yi fafatawa, duk da cewa maƙaryata sun yi ta kambama abin, suna kai abin wajen kwana 100, wai aka yi ana yi kwana 100. Ana irin musulmi ko ba musulmin ƙwarai ba, a ce runduna guda biyu su kwana 100 suna fafata, ba masu tunani, bari sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka san abin da suke yi. Saboda duk dudu a kwana 4, shi yasa suke kambama waɗanda aka kashe, suke kambama adadin waɗanda aka kashe, ce 100,000 da kaza, dubu kaza, dubu kaza a kwana 4. A irin yaƙi na da da ake yi da takobi da kibiya, da ba fa irin yaƙi na yanzu ba ma ba bai da lokaci ɗaya bam ɗaya in ya tashi sai kashe ɗaruruwa. A wancan lokacin sai an yi gaba da gaba, ko ka yi harbi, in ka harbi mutum ɗaya za ka samu. To a cikin kwana 4 a riƙa cewa an kashe mutum 100,000, ta ina za a kashe ko 40,000 ko 50,000 ko 70,000, ta ina? Ko abin da ya fi ƙasa da ake faɗa 8,000, ko shi za ka ga cewa da yawa. Yanzu ka duba abin da Isra'ila take a Gaza, ka duba abin da take a Gaza yanzu, kwana nawa da ya fara yaƙin? Wata nawa? Wata wajen 11.
Amma dududu har yanzu abin da ake cewa sun kashe 40,000 wata 11, amma ka ce a kwana 4 an kashe wajen 100,000 da wani abu. In ka san cewa kuma a irin wancan, ba fa irin wannan ba, irin wannan rana ɗaya za su sauko da bam ya tashi ya kashe mutum 100, ya kashe mutum 40, 50, gida guda gaba ɗaya duk su ƙare. Amma duk da haka kaga yadda lissafin yake. To a daren Asabar shine suke kira Lailatul Harir. A wannan daren yaƙin ya tsananta, musamman bayan an kashe Ammar ibn Yasir. Mutanen Iraki suka ƙara gamsuwa cewa su ne ke da gaskiya, tunda hadisin manzala da ce yaqtulu Ammaran alfi'atul baghiya, taqtulu Ammaran alfi'atul baghiya. Saboda haka sai suka ƙara dagewa akan faɗa, abu yayi tsanani ƙwarai da gaske. To a lokacin wasu suka ga ya kamata yaƙin nan a dakatar da shi, kamar yadda aka yi a mawqi'atul Jamal, yaƙin da aka yi tsakanin Aisha radiyallahu anha da Talha ibn Ubaidillah da Zubair ibn al-Awwam ɓangare guda, da kuma Sayyidina Ali da mutanensa ɓangare guda. Ai kun ga ƙarshe Qur'ani aka daga, wanda daga wannan Qur'anin shi ya kawo ƙarshen yaƙin. To haka nan shi ma a waqa'atu Siffin, shi ma alqur'anin aka daga, aka daga alqur'ani akan abin nan masu wajen mutum 50, a mutum 500, kowa ya daga abin nan alqur'ani a sama, wanda yake nuna cewa a dakata a hukunta alqur'ani tunda duk mun yarda da shi. Saboda Allah subhanahu wataala yana cewa alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yud'auna ila kitabillahi liyahkuma bainahum thumma yatawalla fariqun minhum wa hum mu'ridun. Je baka ga wanda aka ba su wani yanki na littafi ba, ana kiransu zuwa ga littafin Allah dan yayi hukunci tsakaninsu, sannan wani ɓangare daga cikin su ya juya baya suna masu bijirewa. To shine da aka daga wannan alqur'ani sai Sayyidina Ali ya ce to nahnu aula bihi minkum, mu muka fi ku cancantar alqur'ani, da alqur'ani ne to a tsaya. A lokacin khawarijawa, kafin su zama khawarijawa ana ce da su alqurra'u, saboda yawan karatun qur'ani da suke da shi da tsayuwar dare da waye. Lokacin suka zo suka samu Sayyidina Ali suka ce mu kawai ka ba mu izini a ci gaba da yaƙin nan, a ci gaba da fafatawa har sai mun kai su ƙasa. Sayyidina Ali ya ce a'a, ni tsakanina da su littafin Allah ne, kuma ni na fi cancanta in karɓi littafin Allah ko hukuncin littafin Allah a kansu. To shine a lokacin da suka zo suna ta ƙoƙarin su ga sun dakatar da abin. Kamar yadda kuka sani, tunda wasu ne suka haddasa fitinar, kuma suna son irin wannan yaƙin ya ci gaba, saboda idan ba a samu daidaito ba tsakanin ɓangarorin biyu to su tasu tasha, amma in aka samu daidaito tsakanin ɓangarorin biyu su kashinsu ya bushe. To saka suna son abin ya ci gaba, rikicin ya ci gaba. Saboda haka a lokacin sai suka nuna kada a dakata da yaƙin, kawai a ci gaba. Wata yaudara ce ake so a musu, so ake a musu wayo. An ga cewa suna cin nasara, za su kai magabta ƙasa, ake so a dakatar da su, ka a dakata. Sai na Ali ya ce a'a, tunda daman shi ba san abin yake ba, ba san abin yake ba, kamar dole ya zama masa. Saboda haka sai Sahal ibn Hunayf sai ya tashi ya ce ya ku mutane, ku tuhumci kawunan ku, tuhumi kawunan ku, ku tuhumci ra'ayinku. Ya ce mun ga na gan mu a lokacin da aka yi sulhu Hudaybiya, a lokacin ba abin da yake gaban mu sai ayyaki. A lokacin da aka ce ba za su shiga Makka umara ba, aka ce sai dai a yi sulhu su koma wata shekarar sa zo. A wajen sulhun kuma aka zo da wasu abubuwa waɗanda suna ganin su a sulhun nan sharaɗin an ƙware su, a ce wannan, a ce wannan, a ce wannan. Ya ce a lokacin ba abin da yake gabanmu sai yaƙi, da an ba mu dama yaƙin kawai za mu yi. A lokacin Sayyidina Umar yana daga cikin waɗanda hankalinsa ya tashi, a ce idan ɗaya daga cikin musulmi ya yi ridda ya gudu ya koma cikin mushrikai kada a dawo da shi, idan wani mushriki ya musulunta ya dawo cikin musulmi a mayar musu da kayansu.
Kuma yanzu ga mu ga Ka'aba muna hangowa, muna hango garin Makka, a ce ba za mu shiga ba sai dai mu tafi. Kuma in mun dawo, ranar da za mu dawo ba za mu riƙe wani makami ba, sai dai mu ɗauki irin abin da matafi yake riƙewa a wancan lokacin, ɗan takobinsa haka a jikin ƙugunsa. Ba za mu riƙe makamanmu ba sosai. Dan menene za a yi mana wulaƙanci haka? Ya yi ta zariya tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar. Tun da mu ne akan gaskiya, ya za mu yarda a mana wannan wulaƙanci? To a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna masa cewa wannan shine daidai. Haka nan Sayyidina Abubakar shi ma ya nuna masa haka. To suna barin wannan gurin bayan an gama sulhu, sai Allah ya saukar da inna fatahna laka fathan mubina. Kenan wannan sulhu fatahi ne ga musulmi, kuma haka ya zama. Ga duk wanda ya bibiyi tarihin sulhul Hudaybiyya ya ga yadda ya zame wa musulmi alheri. A lokacin da aka yi shi duk suna kule, suna ga an cuce su, amma daga ƙarshe sai ya zama musu fatahi. To shine Sayyidina Ali ya ce to mu ma wannan zai zama mana fatahi. Saboda haka ya yarda a tsaya a yi hukunci, mutane kowa ya koma da inda ya fito. To a lokacin da aka zo hukunci, aka zaɓi Abu Musa al-Ash'ari ta ɓangaren Sayyidina Ali kenan, da naɗa Abu Musa al-Ash'ari. An san dai Abu Musa al-Ash'ari, Abdullahi ibn Qais, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, makarancin Alqur'ani, kuma ɗaya daga cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yabe su matuƙa da gaske. Sayyidina Ali ya zaɓe shi a matsayin shi zai wakilce su. Sannan su kuma ɓangaren Muawiya suka naɗa Amr ibn al-As akan cewa shi zai wakilce su. Amr ibn al-As zaka samu cewa a littattafan Shi'a da waɗanda ba su san musulunci ba, zaka suna faɗar maganganu marasa kyau a kansa, cewa duk shi ne yake kukkulla makircin duk da ake yi ɗin nan, shi ne kaza, shi ne kaza, hatta wannan tsayawar sulhun a yi makircin sa ne, waye waye da sauransu. Wanda duk wanda ya koma tarihin Amr ibn al-As zai ga cewa mutum ne da yana daga cikin manyan mutanen da suka samu kyakkyawar shaida a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amr ibn al-As ya musulunta a shekara ta 8 tare da Khalid ibn al-Walid, da a lokacin suka zo, Annabi ya yi farin ciki da ganin su, saboda Amr ibn al-As ya fito daga babban gida, ya fito daga babban gida, sahmi ne. Babansa As ibn Wa'il sai yana daga cikin manyan dattijai na Maka masu faɗa a ci. To wannan Amr ɗansa ne. Saboda haka ya zo ya kawo kansa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da musulunci ya faɗa ya ɗarsa a zuciyarsa, sai ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce zai yi masa mubaya'a, ya ba da hannunsa. Annabi ya miƙa masa hannunsa, sai Amr ibn al-As ya riƙe hannunsa, ya ce ya malaka ya Amr, ya ka riƙe hannunka, kai ka ce in miƙo mu yi mubaya'a kuma ka riƙe. Ya ce sai da zan sa sharaɗi. Annabi ya ce ma za ta shtaritu ya Amr, wani sharaɗi kuma za ka sa? Ce an yi li, a gafarta min, a gafarta min abin da ya wuce. Allah dama ya gafarta masa. Qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Ga wa kafirai in sun bar kafircin an gafarta musu abin da ya wuce. Sai ya ce da sharaɗi, me sharaɗin ka? Ya ce an yughfara li, a gafarta mu. Sai Annabi ya ce ama alimta ya Amr anna al-islam yajibu ma qabla wa yahdumu ma qabla wa anna al-hijrata tahdumu ma qablaha wa anna al-hajj yahdumu ma qablahu. Yace Amr, baka sani ba ne, shi musulunci ai yana rushe abin da ya gabace shi, ma'ana nan miyagun ayyuka da mutum yayi, musulunci yana rushe su. Haka nan hijira, ka yi hijira daga Makka ka dawo Madina, shi ma yana rushe abin da ya wa abin nan tun daga kawo hijira. Sannan hajji shi ma yana rushe abin da ya gabace shi. Yake cewa ba ni da wani mutum da nake so kamar manzo sallallahu alaihi wasallam, amma ba zan iya daga idona in cika idona da kallonsa ba, saboda ijlalan lahu wa haibatan min, saboda yadda nake ganin girmansa da haibarsa. Yace wallahi yau da za a ce in sifanta yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, ba zan iya ba.
Yace da na mutu a irin wannan halin, to babu shakka ina sa ran ni dan aljanna ne. Kun san yadda waɗannan bayin Allah suke, duk irin matsayin da suka taka ba sa wani ƙafafa, ba sa wani jiji da kai, su suwana ne, su ‘yan aljanna ne, su sun haye, su kaza. A kullum cikin tsoro suke, kullum cikin fargaba suke. Ya ce da na mutu a wancan lokaci, da na sa ran ni ɗan aljanna ne. Ya ce amma daga baya mun karɓi wasu abubuwa na shugabanci, ba mu san wani hali muke ciki ba. Ya ce to idan na mutu, kada a bari wata mai kuka ta bi bayana ko a bi a raka gawata da wuta. La yashabni na'ihatun wala nar. Kada a bari ko wata wuta a ɗauka a riƙe a bi da ita, ko kuma a bar wata mai kuka ta yi min kuka saboda na mutu. Ya ce sannan in kuka zo kuka sa na kabari na, ku sa ƙasa ku rufe ni, sannan ku ɗan tsaya a gurin gwargwadon yadda za a yanka raƙumi a raba namansa, wala Allah ku ɗeba min kewa in san wani irin ansa zan ba wa manzannin Ubangiji na in su zo. Wani a rashin lafiyarsa ta ƙarshe yake gaya wa uwansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ibna al-as Hisham wa Amr mu'minan. ‘Ya'yan al'as da Hisham da Amr, ya ce dukkan su mu'minai ne. Hadisi ne sai yana cikin Musnad Imam Ahmad. Akwai hadisin Tirmidhi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Amr ibn al-As min salihi Quraish. Amr ibn al-As yana da cikin salihan Quraishawa. Hadisin Uqba ibn Amr yana cikin Uqba ibn Amir, ba Amir ba. Akwai Uqba ibn Amr shine Abu Mas'ud al-Badri, akwai Uqba ibn Amir. Uqba ibn Amir yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa aslama an-nasu wa amana Amr. Mutane sun musulunta amma Amr yayi imani. Kusa imani na gaba da musulunci. Ire-iren waɗannan yabo da ya samu, kuma wani sakare ya zo yana zaginsa, yana ɓata shi, yana cewa mayaudari ne. To da wa yake? Da manzo Allah yake. Manzo Allah shi ya masa wannan yabon. Yana shiga musulunci, annabi ya ce zo, ya aika masa ya zo. Yana zuwa ya ce zan sa ka shugabancin kwamandan rundunar yaƙi, ka je Allah zai kuɓutar da kai kuma za ka samo ganima, kuma in ka samo zan baka kaso mai tsoka a ciki. Amr ibn al-As ya ce ya Rasulullah, ka san ni ba na musulunta ba ne dan abin da za a ba wannan tasa na musulunta ba. Annabi ya ce da shi ya Amr, yake cewa inna al-mal as-salih lirrajul as-salih, i'lam anna mal as-salih lirrajul as-salih. Dukiya ta ƙwarai, al-mal as-salih, dukiya ta ƙwarai ta halal, ta cancanci mutum na ƙwarai. Kaga wannan yabo ne yake masa, yabo ne yake masa. To wannan shine Amr ibn al-As. Na dan yi dan tsaya a kansa saboda akwai ƙaryar da aka zabga akan maganar tahkim ɗin nan, cewa yayi yaudara, yayi ha'inci, ya aka kawo wato ruwayoyi na ƙarya wanda su Abu Mikhnaf, su Saif Ibn Umar, su Nasr ibn Muzahim suka yi ta sharawa, kuma aka zo aka yi ta rubuta su, wanda wasu suka zo marubuta suka ɗauka suna zagin wannan bawan Allah, wanda a lokaci yana ya ƙure mun, amma a taƙaice dai waɗannan mutane suka haɗu aka rubuta wasiƙa na cewa duk hukuncin da suka yi waɗancan mutanen biyu za su yarda. Lokacin da Sayyidina Ali zai tura Abu Musa al-Ash'ari, cewa yayi ko da am ce ko da abin da yake cikin sulhun shine a datse min wuya na yadda, ko da kashe ni shine sulhun, to in ka sa hannu akai ni na yadda. Saboda haka suka je aka rubuta takarda cewa za a yi hukunci da littafin Allah, kuma duk abin da hukunci ya kaya duka ɓangarorin za su kowa ya yadda. Suka sa sun zauna a Ramadan, a Safar, sannan aka ce to a Ramadan a haɗu a ga irin hukuncin da za a bi. A haɗu a Ramadan suka haɗu a wani guri da ake kira Azruh. Azruh a cikin ƙasar Jordan ne.
Wato yana cikin ƙasar Jordan. A nan suka haɗu, Muawiya, Abu Musa al-Ash'ari, tare da shi akwai mutum 400 wanda ya shugabantar da Shuraih ibn Hani akan waɗannan mutane. A cikinsu akwai Abdullahi ɗan Abbas, shi ya ce ya riƙa yi musu sallah a matsayin liman, kuma duk wani abu in ya taso a tuntuɓe shi, matsayinsa babban malami. Sannan Muawiya shi ma aiko mutum 400 daga cikin mutanen Sham, daga cikinsu kuma har ila yau akwai Abdullahi ɗan Umar, akwai Abdullahi ibn Zubair, akwai Al-Mughira ibn Shu'bah. Anan suka haɗu suka yadda akan su yi abin da zai zama maslaha ga musulmi gaba ɗaya. Suka yi ittifaki akan cewa al'amarin khilafa a bar shi a hannun musulmi, manyan sahabbai su duba su yanke su ga me ya kamata a yi. A nan Abu Musa al-Ash'ari yake cewa shi ya rasha Abdullahi dan Umar a bashi shugabanci, saboda yadda yake da dattako da kuma girman da yake ganin sa da shi da irin tasirin da yake da shi a musulunci. To a nan dai shi Abdullahi dan Umar ya ce shi ba zai karɓi wannan shugabanci ba sai akan sabanin musulmi, wato musulmi suna saɓani, shi a zo a sashi tsakiya ba zai yadda ba. Ya zame ya ƙi karɓa. To ƙarshe a haka aka rabu. Muawiya ya ci gaba da zamansa a matsayin wali akan abin nan, wali na musulmi a can a ɓangaren Sham, Ali kuma a ɓangaren mutanen Iraki da sauran garuruwan da suke bin shi, har Allah ya kawo rasuwar Sayyidina Ali ko kashe shi, Khawarijawa suka kashe shi. Bayan sun kashe shi aka sa Al-Hasan. Al-Hasan a shekara bayan wata 6 ya sake tattara manya ya ce wannan sabanin bai kamata ya ci gaba ba, na janye na baiwa Muawiya. Aka dawo aka kuɗinki aka zama abu ɗaya. Shi a kuma suka tafi can da bakin cikinsu da damuwarsu. So wannan shine abin da shi Ibn Taymiyyah anan yake so ya gaya mana cewa to daga wannan shugabancin ne, daga wannan hukuncin ne su kuma Khawarijawa suka balle, suka ce ba su yarda da Ali ba, ba su yarda da Muawiya, duk kafirai ne, saboda sun yarda su sa wasu mutane su zama su za su haɗa hukunci a tsakaninsu. Shine karatun da Ibn Taymiyyah yake mana a yanzu. Ga lokaci yayi, abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.